بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsiri mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na huɗu, ko muna cikin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta huɗu, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta biyar, inda Ubangiji ta'ala yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji ta ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, yau an halatta muku abubuwa masu daɗi na halal wanda shari'a ba ta haramta ba, kuma ba za su cutar da ku a jikinku ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, yankan Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara halal ne a gare ku ku ci idan sun yanka dabbobin da ya halatta a ci. Wa da'amukum hillul lahum, kuma yankan ku halal ne su ci, ya halatta ku ba su su ci. Wal musanatu minal mu'minat, da kuma ‘ya'ya ko kamammu daga cikin muminai, wato mata muminai halal ne ku aura. Wal musanatu kamammun mata, kuma ‘ya'ya minal mu'minati daga muminai ya halatta ku aure su. Wal musanatu da ‘ya'ya minal ladina utul kitaba daga wa'inda aka ba wa littafi min qablikum kafin ku, su ne Yahudu da Nasara. Ya halatta ka aure ba Yahudiya ko ba Nasariya idan ya ce ba baiwa ba. Idza ataitumuhunna, idan kuka ba su ujurahunna sadakinsu, inda kun ba da sadaki ya halatta ku aura. Musinina, kuna masu aurensu, ghaira musafihina, ba kuna masu zina ba, kada ku dinga zina da su. Wala muttakhidhi akhdan, ko ba kuna masu riƙe su a matsayin daduro ba, wanda kuke soyayya kuke zina da su a ɓoye ba, a'a, ku aure su ya halatta. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafurce wa imani yayi ridda, faqad habida amaluhu, aikinsa duk da yayi ya rushe a baya, duk ibadan da yayi ta rushe bai da ladanta. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi ko yana daga cikin masu taɓewa a lahira waɗanda ba su da rabo gobe kiyama. Wannan ayan Ubangiji ta'ala ya sake maimaitawa ya ce uhilla lakum at-tayyibat. Bayan a can mun karanta qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyib, muka ce shine al-mustalaz al-halal. Abu yana zama mai tsarki, at-tayyib wanda ya halatta ka ci idan ya zama na baya cutarwa kuma shari'a ta halatta shi. Amma idan ya zama haramun to tabbas dama mai cutarwa ne, ya shiga cikin al-khaba'is. Idan ya zama yana cutarwa ko baka samu dalili a kansa ba, shari'a ta riga ta haramta duk wani abun da zai cutar da jikinka. Wato abubuwan da aka zana aka ce haramun su ne ba su da yawa akan abun da aka ce halal. Shi yasa halal ɗin in an zo sai a dunkule. Kaga ba sai an ce maka naman akuya halal ba ne, Naman tinkiya halal, naman rago, naman saniya, naman kaza, naman zabuwa, naman agwagwa ko tattabara. In an tsaya za a lissafa maka, bai da iyaka abun. Ko yana da iyaka dai za a daɗe ana yi. To amma an ce maka ga haramun ɗin, abu kaza da kaza shine haramun, to duk sauran kawai ba matsala. Manzo sun ya ce kullu dhi nabin min as-sibai fa akluhu haramun. Duk dabban da take da fiƙa kuma tana farautan wata dabba, to cin naman ta haramun ne. Kaga zaki, damusa, irin su kare, irin su kyanwa duk sun shiga. Kaga ba za ka ci ba. Wa kullu zi mikhlabin min at-tayri haramun. Dukkan wato abin nan tsuntsu wanda yake iya kamo wasu tsuntsaye da farcensa ya farauce su, shi ma haramun ne, irin su shaho kenan, da irin su shirwa, da irin su mikiya. Kaga shi ma an baka bayanan nau'i ne. To amma duk abin da ka ji shari'a ba ta haramta shi ba, to kawai halal ne. Saboda Allah ta'ala ya riga kafa ka'ida, ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ya halitta muku duk abin da ke bayan ƙasa. Kaga duk abin da baka samu dalili na haramcinsa ba, to halal ne. Shi yasa al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin abubuwa su zama halal sai an samu hujja cewa haramun ne. Al-aslu fil ayanil muntafi'a biha al-halal, asalin cikin abubuwan da ake amfani da su to halal ne. So da haka yau mutumin da zai zo ya ce maka ka kawo masa hujja akan cewa cin dan wake halal ne, ya kawo aya ko hadisi, sai ka ce masa jahili ne. Ba buƙatar aya ko hadisi. Abun da ya sa ne misali da ɗan wake, saboda Larabawa ba su san ɗan wake ba. Yanzu an ce ka kawo sunan ɗan wake da Larabci, kaga aiki ya same ka, sai dai ka ce ɗan wakes, kaga shi. To yanzu kaga ka ce sai an kawo ma aya ko hadisi akan cin ɗan wake halal ne, kaga wannan ba daidai ba ne. Tunda dai ba a samu an haramta shi ba, shikenan magana ta ƙare, yana na a matsayinsa na halal. Saboda haka halal ɗin su suka fi yawa. Allah ya riga ba da ka'ida ne: alhalalu ma ahallahu Allah, wal haramu ma harramahu Allah, wa ma sakata anhu fa huwa afwan faqbalu min Allah afiyatahu. Halal abun da Allah ya ce halal ne, haramu abun da Allah ya haramta. Abun da ya shi shiru bai ce halal ba, bai ce haram ba, to halal ne kawai, ka je kai aiki da shi. Allah ya maka rangwame kai aiki da wannan. To wannan mun yi bayanin sa ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin alul kitabi halal ne a gare ku. Abin da ake nufi da abinci a nan shine yankan alul kitabi, zaba'ihu alul kitabi. Haka sabai suka fassara, daga ciki akwai Abdullahi bin Abbas, tarjumanul Qur'an. Saboda haka yankan ake nufi, ba na nufin kosen su ko masan su ko ya tsamen su ko garo garo din su ba. A wannan duk ba abin tambaya ba ne ma, yankan su ake nufi. Idan suka yanka dabba ya halatta ka ci. Wato ba Yahude sai yanka dabba ko ba Nasare ya yanka dabba, ya halatta ka ci, matuƙar yankan bai saba wa shari'a ba. Idan ya ambaci sunan Jizo zai yanka, ba za ka ci ba. Ko ya faɗi ko ya ambaci sunan wani abu daban ya yanka, ba za ka ci ba. Amma in dai ya yanka irin yadda musulunci yake yankawa, ya ce bismillah ya yanka, shikenan. Ko ma bai bismillah bai shiru ma yanka, wasu malamai suka ce za a ci. Amma in ya ambaci sunan wani ba Allah ba, shine ba za a ci ba. Haka ne in ya yanka irin yankan da ya saba wa shari'a, kamar ya yanka ta ƙeya, ko da ya bismillah ba za a ci ba. Me dalili? Saboda musulmi ma in ya yanka ta ƙeya ba za a ci ba ko da ya bismillah. Kenan duk in yankan in ya saba na musulunci to ba a ci, amma in bai saba ba kuma za a ci. Kuma dukkan malamai sun yi ijma'i cewa ana cin yankan alul kitabi, saboda idan bai yi bismillah ba, Ubangiji ta lace wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. In dai an ambaci wani Allah ba Allah aka ambata ba, to musulmi ma an ce kar a ci, ballantana wanda ba musulmi ba. To sai Allah ta'ala ya ce wa ta'amukum hillul lahum, abincin kuma halal ne a gare su. To nan ba ana maka bayanin cewa ko ana magana da Ahlul kitabi ya halatta su ci yankan musulmi ba ne, a'a, ya halatta ku ciyar da su. Kar ka ce to tunda bai hude ne ya zan yi na bashi abinci na, ya zan yanka nama na bashi, ko ba nasari ya zan yanka nama, wai hana ka? Ka bashi, ya halatta ka bashi. Manzon sama yana ba su, kuma su ma suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ka in sun baka ka karɓa, kai ma kuma zaka iya ba su. Abinda malamai suka hana shine na Kirsimet, domin wannan an yi shi don ibada ne, shine ba a karɓa. Amma haka kawai yanka dabba ya baka ka karɓa, ko ya sai nama a kasuwa ya baka ka karɓa, ko wani abu na alheri ya yi maka ka karɓa, ya baka 500,000 ka karɓa. Kar ka ce saboda ba Yahude ne ko ba Nasare ne ba zan karɓa ba. To haka kai ma in ka bashi Ba laifi ba ne, ba kai laifi ba. Manzon sama ya ba wa'inda ba musulmi ba, masu bautan gunki ma ba su kyauta, ballantana Ahlul kitabi. To a nan ana nufin ya halatta kai musu alheri, kamar yadda su ma in sun yi maka ya halatta ka karɓa, ya halatta ka ciyar da su kamar yadda su ma in sun ciyar da kai ya halatta. Wannan babin mukafa'a ne, ba hana alheri tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai dai ba za ka taimake shi akan addininsa ba, amma akan rayuwarsa za ka iya taimakonsa, ya halatta. Manzalarsa suma ya yi wannan. Amma hadisin da yake cewa la tashab illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiyun, bai yi karo da wannan maganan ba. Hadisi yana cewa kar kai abokantaka da kowa sai mumini, kuma kada wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. To kaga ba Yahudi ba mai tsoron Allah ba ne, ba Nasare ba mai tsoron Allah ba ne. Me ake nufi? Ana nufin kada ka yi alaƙa da ta wuce gona da iri da irin wayannan mutane. In za ka yi abokantaka, ka yi abokantaka da mumini, saboda in kai da fasiki zai maka tasiri, kai ma ka zama fasiki. Amma mu'amala ba a hana ka ba, saye da sayarwa da masa alheri ya halatta ko da kafuri ne. Kada ka yadda wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah, ma'ana kar ka yadda wani ya zama abokin cin abincinka sai mai tsoron Allah, don zai iya maka tasiri. Ba za ka zo ka ci kai kana cin abinci kullum Yahudawa ne suke cin abinci tare da kai ko Nasara ba. A'a, a musulman ma ya zama mutanen kirki ne. To amma kuma ya halatta kuma ka ba su kyauta, wanda ba mutumin kirki ba ma ya halatta ka masa alkhairi. Manzo Allah sama yana ba su. Kafir ya halatta ka masa alheri, ba matsala ba ne. Amma ba a yadda ya zama abokinka kud da kud ta yadda zaka dinga cin abinci da shi koyaushe ba. Wannan idan kai haka akwai ya nuna akwai sassauci a imaninka, shi yasa kake yin wannan. Sannan Ubangiji ta'ala ce wal muhsanatu minal mu'minat, halal ne ku auri ‘ya'ya kamammu daga cikin mata muminai. Ya halatta ka auri mace musulma kamimmiya. Kenan an fidda mushrikai kenan. Za mu zo kan Ahlul kitabi. Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Kada ku auri mata mushrikai masu bautan gumaka, ko da ta ƙayatar da kai ta burge ka, kar ka aure ta, gara ka auri baiwa ma mumina fi maka. To kaga sai aka ce wal musanatu minal mu'minati, mata kamammu ‘ya'ya daga cikin muminai ya halatta ku aura. Kenan idan ba kamimmiya ba ne bai kamata ka aura ba, domin za ta shigo maka da wani ɗa a gidanka wanda ba naka ba. In ka auri mazinaciya ba ta tuba ba, tana saduwa da kai kuma tana zuwa tana zina, in an yi cikin to na waye? Dole za a ce naka ne. To kaga za a shigo maka da ɗan da ba naka ba. Shi yasa Ubangiji ta ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin. Mazinaci ba aura sai mazinaci yar uwarsa ko wata arniya ya je zina da ita. Mushrikai abin nan mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci dan uwanta ko mushrika su je, mushriki ya je su yi ta zina da ita. An haramta wannan ga mumini, an haramta musu su yi zina, an haramta musu su yi zina. A babin aure kuwa bai kamata ka auri wacce ba kamimmiya ba, domin za ta shigar maka da ɗan da ba naka ba. In dai bata tuba ba, ba halatta ka aure ta. Amma in ta tuba shikenan sai ka aure ta. To haka nan kuma sai ta zama mumina, sai ta zama ya ko da mumina ce kafin ka aure ta. Wato ba za ka auri baiwa ba ko da mumina ce sai idan a halin lalura. Amma idan ya ce mumina kuma ala ayi halin ya halatta ka aure ta. To amma baiwa mumina sai in ka cika sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama baka da halin da za ka auri ya. Na biyu kuma in baka yi auren ba za ka faɗa zina, kamar yadda Ubangiji ta ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-musanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Duk wanda bai samu daman ya auri ya ba mumina, to zai iya auren baiwa mumina, baiwa mumina amma ta zama kamimmiya, ta zama kamimmiya, ta zama ya kuma min fatayatikum mu'minat. To a can gaba sai ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Amma halatta mutum ya auri baiwa mumina in ya ji tsoron zai zina ne in bai auren ba, saboda duk 'ya'yan da suka haifa tare da baiwa in ka aure ta ba 'ya'yanka ba ne, bayi ne su ma na wannan mai baiwan, kaga kana nema masa iri ne kawai. To shi yasa aka haramta, sai dai a halin lalura. In ka shiga laluran shari'a sai ta halatta maka, in ba wannan laluran Allah ta'ala cewa wal musanatu minal mu'minati, 'ya'ya za ku aura daga cikin Wato ainihin muminai, kar ku auri wato ainihin bayi. Sai ce wal musanatu min alladhina utul kitaba, halal ne ku auri kamammu ‘ya'ya daga cikin alul kitabi. Halal ne ku auri ‘ya'ya daga cikin alul kitabi, su ma banda bayinsu kenan, ba halatta auri baiwar alul kitabi, amma ‘ya'yansu ya halatta a aura. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ayan lokacin da ta sauka, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kar ku auri mushrikai har sai sun yi imani, mushrikai mata kafirai kenan tsantsa. Shikenan mutane sai suka kame ba sa auren wanda ba musulma ba, har sai da Allah ta'ala ya saukar da wal musanatu min alladhina utul kitaba, ya halatta ku auri ‘ya'ya daga cikin alul kitabi, su ne Yahudawa da Nasara. Ya halatta ka auri ba Yahudiya, ya halatta ka auri ba Nasariya. Shikenan daga nan mutane sai suke auren wato ainihin alul kitabi. Kenan ya halatta ka auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, tana addinin ka, kana nata, kana naka, kana zuwa masallaci, tana zuwa coci, ya halatta. Me yasa zaka aura? Saboda Allah ya halatta, shi ya ga dama. To kar wani kuma ya ce a to ya za a ita su ma kafurai ne, Allah ta'ala ya kafurta su. Sai mu ce eh, wanda ya kafurta sun kuma shi ya ce a aura. Wanda ya ce kar a auri mushrika shi ya ce a auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, mai addinin Yahudu ko Nasara. Wanda ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, duk wanda ya ce al-masihu Allah ne ya kafurta, kuma Kiristoci suna faɗa, amma kuma Allah ta ce a aure su dai, a kafuran su daban ne, su daban ne. Duk wanda ya ce Maryam Allah ne ya kafurta, amma kuma Allah ta'ala ya ce aure su, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Amma duk da haka aka ce aure su, dama shari'an ta Allah ce, tun da ya ce ya halatta a auri Kirista, a auri ba Yahudiya, shikenan ya halatta a aura. Kai baka da daman kuma da zaka ce bai halatta aura ba, saboda addinin ba naka ba ne. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce sahabbai da yawa sun auri Nasara, sun auri Kiristoci, kuma ba su ga cewa haka din akwai laifi ba, saboda Allah ta'ala ya halatta musu da wannan ayan, wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, kamammu daga waɗanda aka ba littafi kafin ku, su ne Yahudu na Nasara. Wannan duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, cewa ya halatta ka auri ba Yahudiya ko ya halatta ka auri ba Nasariya. Kenan an waro su daga waccar ayan da ake cewa wala tankihul mushrikati, kar ku auri mushrikai. To wayannan su alul kitabi ne, suna shirkan amma sunan su alul kitabi, suna da wani addinin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa addinin a yanzu ba mai kyau ba ne, bai zai kai su aljanna ba addini. To amma kuma duk da haka ya halatta ka aure su. To sai matsala kuma, shin alul kitabin nan sai Banu Isra'il na da, Nasara da Yahudawa irin na da, wayanda aka aiko Annabi Musa zuwa gare su da Annabi Isa, su ne za a aura, ko irin Kiristocinmu na yanzu ma za a iya auren su? Kamar a samu wata Balarabiya a ce Kirista ce, ko a samu wata Bahaushiya ko Bafulatana ko Tangale ko Wurkun ko Jukun ko Tibi, irin wannan ƙabilu ya halatta a aure su ko bai halatta ba? Wasu malamai suka ce bai halatta ba, ai ba su aka aiko Annabi Musa ba, ba su aka aiko Annabi Isa ba. Saboda haka sai wa'anda aka aiko wa'annan annabawan su ne ya halatta a aure ainihin matansu ko a ciyan kansu. Amma zancen da ya fi inganci ya halatta, zancen da ya fi inganci ya halatta. Ibn al-Arabi ya ce wasahihu annahum dakhiluna ma'ahum fi zabahihim wa nikahihim. Zancen da ya fi inganci, in ji Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, ba Malike ne, wato yana bin mazhaban Malikiya. A tafsirin sa na Ahkamul Qur'an ya ce zancen da ya fi inganci, waɗanda ba Banu Isra'ilan ba ma to sun shiga cikin wannan ayan, in dai suna addinin Yahudu ko addinin Kirista, shikenan za a iya auren su kuma za a iya cin yankansu, za a iya auren matansu, za a iya cin yankansu, saboda ai ayan bata bambance ba. Kuma Ubangiji ta lace wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibinci Yahudu Nasara yake yin addinin su, kawai yana cikin su, an musu kuɗin goro, sun tashi ranar kiyama tare za su tashi. Sai malamai suka ce to wannan ayan ta nuna duk wanda yake addini irin na Nasara ko irin na Yahudu to shi ma hukuncin su ɗaya. Shi yasa Ibn Taymiya ya rinjayar da wannan, Sheikh Isa Ibn Taymiya. Sannan ya ce Imamu Tahawi ya hakaito al-ijma'ul qadim, da daddan ijma'i, cewa kullu man tadayyana bi dini ahlil kitabi fa huwa minhu. Duk wanda yake addini irin na Ahlul kitabi to kawai hukuncin sa ɗaya da Ahlul kitabi. Kaga kenan ya halatta Mutum ya auri Kirista, tana zuwa coci, shi kuma yana zuwa masallaci. Ko Bayahudiya tana zuwa bai'a ta yi ibadanta, shi kuma yana zuwa masallaci. Idan a haifi 'ya'yan, musulmai ne ko kiristoci? Musulmai ne, saboda 'ya'ya ai namiji ne, ba na mace ba ne. Mace ba ta da ɗa. Ko 'ya'ya dubu ta haifa, ta haifa mijinta ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mijin wanda aka haifa wa 'ya'yan shi zai tufatar da iyayen. To kaga kenan miji shi yake da 'ya'ya. Ya halatta aura. Idan ka ce ba za a aura ba, to kaman kana kalubalantan wa'annan ayoyi ne, kuma shari'an ba taka ba ne, shari'a ta Allah ne, shi ya halatta. So kuskuren ka zo ka ce ai bai halatta ba saboda ai wayannan suna cewa Allah, Annabi Isa Allah ne ko Allah uku ne. Daɗin ma suna faɗa tun kafin ayan ta sauka ma suna faɗa. Ko ka ce a ba Banu Isra'ila ba ne, to ai ba a ce lalle sai Banu Isra'ila ba, ba inda ayan ta faɗa. Kuma magabata sun ce ko ba Banu Isra'ila ba za ka iya aura, sun fi mu fahimta Alkur'ani. To sai dai inda za ka zo ka nemi shawari, ga wata musulma, ga alul kitabi, wace zan aura? Sai mu ce ka auri musulma, ya fi ko? Ya fi akan ka auri Kirista. Wataƙila ka mutu ka barta da ‘ya'ya ta tafi coci da su, ko ku rabu ta tafi maka da wasu ‘ya'ya coci. Kaga sai mu ce ka auri musulma, musulman ma ka auri mai tarbiya, don manzo su ma ya ce fa alaikum bi zati din ko fasfar bi zati din. A musulman ma ga mai tarbiya, ga mara tarbiya, wace za a baka ka aura? Mai tarbiya. To ga musulma ga kirista, sai kai shawari wanne ya kamata na aura, sai mu ce ka auri musulma. Amma in mutum ya je auro kiristan kuma, za a ce zine yake yi ne? Ba za a faɗa ba, ba za a ce ya aikata haramun ba. Wannan shine, kar kai shishigi cikin hukuncin Allah. Amma a babin shawara kuma za ka iya ba da shawara. Kisa Imamu Shafi'i shi yana ba da shawari ne bai kamata ka aura ba, ba wai ya haramta ba ne. To yana za ka tsaya akan wannan shikenan. Ya kamata ka auri musulma ne. Ai musulman ga sunan ma, yan mata da yawa suna neman maza ma sun rasa. To ina za ka tsallaka kuma ka tafi coci? Ga masallatan mu akwai yan mata. Kaga in ga baka kyauta ba, ai baka rage mana ba. So saboda haka a babin shawara ne, amma wanda ya je ya aura kuma ba za ka ce masa yayi abun da ba daidai ba. Ubangiji ta'ala ya ce ya halatta ku auri matan alul kitabi idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su, shine ujur, muhurahunna kenan. Saboda haka ba aure sai da sadaki. Ubangiji ta'ala ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su tabbas farilla, kuna masu daɗin rai. Sannan hadisi la nika illa bi waliyin wa sadaqin, ba aure sai da wali da sadaki. Saboda haka sadaki rukuni ne daga cikin rukunin aure, in babu shi babu aure. Ubangiji ta ce musinina, ku aure su kuna masu auren su ko kuna masu kamewa, gaira musafihina, ba kuna masu zina ba. Ku zama kun kame, ba zina kuke da su ba. Wala muttakhidhi akhdan, ba kuna masu riƙon akhdan, abokanin daduro ba, wato su ne ashiqat, wanda za ku dinga soyayya da su kuna saduwa da su ba. Kar ku yi haka, wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Akwai mutane za su zo su ajiye karuwa a gidansa, a gidajensu ko a wani ɗaki, suna zinace zinace da su. To wayannan su ne akadan, su ne ‘yan daduro kenan. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda da wannan. Zinan ma ko sau ɗaya ne bai halatta ba, ballanta na karki wata mata kamar matanka kana zina da ita, baya halatta, musulunci bai yadda da wannan ba. So da haka ku je ku aure su maimakon ku dinga zina da su. Ai ya halatta in ta shiga musulunci, ta musulunta ka aure ta, falillahi alhamdu, haka aka fi so. In ta ki shiga musuluncin kuma kana son ta, maimakon ka je kai ta zina da ita, don Allah ka je ka aure ta, musulunci ya halatta maka. Idan ka aure ta halal malak, in ka sadu da ita, saduwa ce ta halal, ba saduwa ce ta haramun ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce musinina, kuna masu kamewa. Wannan kalman ihsan tana zuwa da ma'anoni da yawa. Musanatin ina zuwa da ma'anan masu aure, kamar yadda Allah ta ce wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Kaga mutazawwijat ake nufi, an haramta ka auri matar aure. Sannan suna zuwa da ma'anan masu kamewa, wal musanatu minal mu'minati, kaga kamewa kenan, kamammu, ko kuma a ce ‘ya'ya, a ce ‘ya'ya suna zuwa da ma'anan ‘ya'ya, wal musanatu minal mu'minati da wal musanatu minal ladina utul kitaba, ‘ya'ya ake nufi a nan, wato banda bayi. Sannan musanat yana zuwa da ma'anan masu kamewa, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa innal ladina yarmuna al musanati al ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Masu jifan ko masu yin kazafi wa muhsanat, wanda suke kamammu, al ghafila, wanda ba su san ma meye zinan ba, Allah ya tsine musu a duniya da lahira.
To kaga a nan ana nufin masu kamewa kuma masu aure, saboda aure hanya ce ta kamewa. Shi yasa manzo sun ake cewa ya ma'asharar shababi man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Ya kuma matasa, duk wanda yake da daman aure ya aure, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. So da shi ya fi rintse ido, ba za ka dinga kallace kallace ba, kuma shi ya fi kiyaye farji, shi ya fi kame farji, ba za ka je kana zinace zinace ba, daga kallon sai zina. In baka da iko kuma kai ta azumi domin ya kasance maka kamar dandaka, wato ya rage maka sha'awa. Ubangiji ta'ala ce wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce wa imani yayi ridda ya fita daga musulunci, faqad habida amaluhu, aikinsa ya rushe gaba ɗaya. In shekara 1000 yana ibada, to bai da ladan wannan ibadan, ta rushe. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira yana daga cikin masu asara, wanda za su yi asaran gidajensu na aljanna su shiga wuta. So da duk wanda ya mutu kafiri, to tabbas zai shiga wutan jahannama kuma zai dawwama a ciki har abadan abada, khalidina fiha abadan, har abada ba ran da zai fita. To Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya kafurce wa imani aikinsa ya ɓaci, aikinsa ya rushe. Ma'ana duk wanda ya ridda, duk ayyukan da ya a baya sun zama aikin banza. Da za a ce ya yi ibada na shekara 40, daga ran da ya ridda shi kenan. Menene ridda? Shine barin musulunci. Kawai mutum ya ce bai yadda da musuluncin ba gaba ɗaya, ko bai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi ba, ko ya zagi Allah, ko ya zagi Qur'ani, ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya je wa gunki sujjada, ko ya ce addinin Kiristanci ma daidai ne, ko na Yahudu ma daidai ne, na musulunci ma daidai, to shikenan ya fita daga musulunci. So da haka na musulunci shine daidai, amma sauran addinai gaba ɗaya ba daidai ba ne, sai in akwai wannan a zuciyanka. Inna dina inda Allahil islam. Kuma sai ka yadda Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. In ka yadda ga wani ya halatta a bauta masa saboda matsayinsa wurin Allah, ko mala'ika ne shi, ko annabi, ko waliyi, ka yadda za a iya bauta masa, shine abun bautanka, to ka fita daga musulunci, kuma ayyukanka gaba ɗayansu sun rushe, gaba ɗayansu sun rushe. To sai malamai suka yi saɓani, idan ya dawo daga musulunci ayyukansa za su dawo ko ba za su dawo ba? Misali mutum ya yi ridda sai kuma yana dama ya sake shiga musulunci, to shekara 40 da ya ko 30 yana ibada, za a dawo masa da wannan ladan ibadan ko ba za a dawo da shi ba? Imam Malik ya ce har abada ba za a dawo masa da ladan ba, ya yi asara. Yanzu sabon gini dai sake yi kenan. Idan ya mutu bayan shekara 1 ko 2, iya ladan shekara 1 shekara 2 zai samu, sauran ibadan bai zai samu. Kaga inda aljannansa hawa 80 yanzu zai dawo hawa na ɗaya ko na biyu, kaga ya yi asara. Amma Imamu Shafi ya ce a'a, idan ya dawo ɗin ayyukansa za su dawo. Hujja Imam Malik wannan ayan, wa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu, aikinsa ya rushe kawai. Walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun, da za su yi shirka duk abin da suka yi da ya rushe. Imamu Shafi'i ya ce a'a, in ya dawo musulunci za su dawo, saboda akwai wata aya da Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa za su dawo din a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya cewa wa man yartadin minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda ya ridde bar addininsa kuma ya mutu yana kafuri, to aikinsa ya lalace, kuma ranar lahira dan wuta ne shi. Imam Shafi ya ce to a nan an ce ya mutu yana kafuri, kenan in ya mutu yana musulmi aikinsa zai dawo, aikinsa bai rushe ba, tunda Allah ta'ala a can ya ce aikinsa ya rushe kawai, wa man yakfur bil imani faqad habida amalu, bai kayyade ba. Amma a nan kuma aka ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faqad habida amalu. So da aka duk wanda wato yayi ridda ya bar addinin musulunci kuma ya mutu yana kafuri, to wayannan ayyukansu ya rushe, shine wanda aikinsa ya rushe. Kenan in ya mutu yana musulmi aikinsa bai rushe ba. To usulul fiqh yana goyon Imamu Shafi, saboda kaida shine al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Idan an kayyade wata siffa, wani hukunci da wata siffa, can kuma ba kayyade ba, to inda ba kayyade ba sai a zo a dora shi akan inda aka kayyade. Sai ya zama kenan dukkan mutumin da yayi ridda in ya dawo musulunci ayyukansa za su dawo, ayyukansa za su dawo. To me fa'idan a ce maka aikinsa dai dawo ko bai zai dawo ba? Idan a lahira ne kaga ba zai samu ladan aikin da ya a baya ba, ba zai samu wannan darajan ba a aljanna ko da ya shiga aljanna. In muna na ayyukansa sun rinjayi dan abun da ya samu daga baya, kaga wuta zai tafi. Maimakon da kila yana da lada da yawa, in an ɗora zai tafi aljanna ne. Kaga wannan hukuncin lahira kenan. In an ce maka kuma aikin zai dawo, to zai tadda wannan ladan ya ɗaukaka darajarsa a lahira. To a nan duniya fa menene Sakamakon wannan saɓani a nan duniya shine duk mutumin da ya ce aikinsa bai zai dawo ba, wanda ya tafi akan aikin malamin da ya ce aikinsa bai zai dawo ba, to yanzu idan ya dawo musulunci, in da ya yi aikin haji sai ya sake yin aikin haji, sai ya sake. Da aikin haji kaga ana yin sa sau ɗaya a rayuwa. To ya yi aikin haji sai ya ridda, sai ya dawo musulunci, sai a ce to koma ka sake wani aikin haji, don wancan aikin hajin ka ya rushe. Wanda kuma ya ce zai dawo, kaga aikin hajjinsa ya dawo, yanzu ba sai ya sake ba, sai dai na mustahabi. Idan mun zo babin sallah kuma, wanda ya ce ayyukansa sun dawo, to zai ce sai ya rama sallolin da ya bari daga lokacin da ya ridda zuwa lokacin da ya dawo musulunci. A ce ya yi shekara 3 kafin ya dawo, sai ya rama sallan shekara 3, saboda da ayyukansa suka dawo ai akwai kuma waɗanda bai yi ba a tsakanin, to sai ya jona su. Wanda kuma ya ce aikinsa bai zai dawo ba, to bai zai rama wannan sallan ba, sai ya zama daidai da wanda ya musulunta kawai. Yanzu idan mutum ya musulunta, za a ce ya rama sallolin baya ne? Ai na gaban kawai zai yi. Shine fa'idan saɓani. Amma malamai sun fi rinjayar da ayyukansa da su dawo. Saboda haka kenan mutum sai ya kaffa kaffa da imaninsa domin kada aikinsa ya rushe, ya asara ranar lahira. Zai yi wa ka yi riddan kuma kafin ka dawo din sai Allah ya ɗauki ranka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai Ubangiji ta ce ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun yi niyan za ku tashi ku yi sallah kuma alhalin ba ku da alwala, faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, ku hada hadda gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abaini, tare da idon sawu. Wa in kuntum junuban, idan kun kasance masu janaba ne, janaba ta kama ku, fattahharu, to ku yi wanka, kamar kun sadu da iyalanku ko mutum ya yi mafarki, ya yi wanka, wankan janaba kafin ya yi sallah, sannan nan ne Allah zai karɓi sallansa. Wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, ba za ku iya amfani da ruwa ba saboda ciwo a jiki, aw ala safarin, ko kuma kuna halin tafiya ba ku samu ruwa ba, aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, ko ɗayan ku ya taho daga wurin yin bahaya, wato yayi bahayan kenan, don al-ghaidi kalman inda ake bahayan ne, amma bahayan ma ana ce masa ghaid. Ɗayan ku yayi bahaya, alwalansa ta warware kenan. Aw lamastumun nisaa, ko kuka yi shafe feniya da mata, wato kuka sadu da iyalanku, kun ga wankan janaban ku ya warware kenan. Falam tajidu ma'an, sai zama ba ku samu ruwan da za ku yi alwala ba, ko ba ku samu ruwan da za ku yi wankan janaba ba, fatayammamu sa'idan, ku nufi bigire, wuri ɗayiban mai tsarki, ku je ku yi taimama. Shine famsahu bi wujuhikum, ku shafi fiskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, daga wannan bigirin, wato ko yashi ne ko turbaya ne ko dutse ne, ku dafa sai ku shafe fiskanku da shi da kuma hannayenku. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah ta'ala ba yana nufin ya sanya muku kunci ba ne da ya ce sai kun yi alwala kafin Allah ya karɓi sallanku, sai kun yi wankan janaba kafin Allah ya karɓi sallanku.
In ba ku samu ruwa ba sai kun yi taimama. Ba yana so ya kuntata muku ba ne. Walakin yuridu liyudahhirakum, sai dai Allah yana so ya tsarkake ku ne daga ƙazanta, ka zama mai tsarki daga najasa ko daga hadasi. Wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma Allah ta'ala ya cika muku ni'imar da ya muku, wato na bayanin shari'a dalla dalla, la'allakum tashkurun, domin ku gode masa. Wannan ayan ta ƙunshi alwala da wankan janaba da taimama da kuma hikimar da ta sa aka shir'anta waɗannan wato ibada guda uku. Abin da ya shafi alwala da janaba da taimama abu ne wanda kullum ake maganansa, yana da wuya a ce mutum ya jahilce shi. To sai ya ce zan yi bayani sama-sama. To sai jiya kuma wani yake tunatar da ni cewa akwai wanda ya turo mini tambaya, ya ce janaba ta kama shi amma yana nesa ne, baya kusa da gida, sai ya zama na soso kawai yake da shi, bai da sabulu. Yanzu zai iya wankan janaba da sabulu da soson kawai babu sabulun, ko dole sai ya nemo sabulu? To kaga abin mamaki ne wannan. Sai na tura masa na ce ai ba a wankan janaba da sabulu. Sai ya sake turo min ya ce to yanzu da soso kawai zan yi ko kuma babu soso? Sai na ce masa kai da ruwa kawai, ba soso ba sabulu. To kaga wannan ya nuna bai san yadda ake wankan janaba ba. To ya allazina amanu idza qumtum ila salah, ya ku wanda kuka yi imani in kun tashi za ku yi sallah. A nan ba sai ka tsaya za ka yi sallan za ka yi alwala ba, a'a, idan kai niyan za ka yi sallah. Idza qumtum ila salah, malamai suka ce idza aradtumul qiyama ila salah, in kun yi niyan tsayuwa za ku yi sallah, ba sai ka tsaya ka za ka tada kabbara za ka yi alwalan ba, a'a, kafin ma ka je inda za ka yi kabbaranka. To sai aka ce ku yi alwala. To sai malamai suka ce to in mutum yana da alwalan fa, nan ma ya je alwalan? Sai aka ce a akwai abun da za a kaddara a nan. Ya ladina amanu idza qumtum ila salati wa antum muhdithuna faghsilu wujuhakum. In kun yi niyan za ku yi sallah alhalin kuna da hadasi, akwai alwala, ba alwala a tare da ku, kayi bawali ko kayi abin nan, kayi fitsari kenan, ko kayi ba haya, ko kayi rihi, ko kayi bacci mai nauyi, to nan ne za ka yi alwala kafin kai sallah. Amma in dama kana da alwala fa, ka je kai sallan ka kawai. Wasu malamai suka ce a in baka da alwalan wajibi ne kai sallan. In ma kana da alwalan, aya tana maka magana akan kai alwalan domin ya zama mustahabbi ne, nurun ala nuri, wato ka jaddada alwalan, jaddadawan an so ne. In baka da shi kuma wajibi ne ka tashi ka yi kai sallah, abin nan ka yi alwala. To sai Allah ta'ala ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku. Anan Ubangiji ta'ala ya faɗi wuraren da wajibi ne ka wanke su a alwala, wanda in iya wannan ka tsaya ma alwalanka ta yi. Saboda wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya zai yi alwala, ya ce tawadda kama amaraka Allah, kai alwala yanda Allah ya umurce ka. Sai aka ce ka wanke fiska. Ina ne fiska? Suka ce alwajahu ma tahsulu bihi almuwajaha, abunda in ka kalli mutum zaka kalle shi shine fiska. Me ma'anar wannan maganan? Cikin hanci bai shiga ba, cikin kunne ma bai shiga ba, iya fiska kawai nan inda yake bayyana maka shi za a wanke. Ina ne faɗinsa? Min awwali manabiti sha'ri ila akli zakan, daga farkon inda gashi yake tsira a nan a goshin mutum ko a kansa har zuwa ƙarshen haɓansa. Idan kuma mai gemu ne, ila akhirin lihiya, har ƙarshen gemunsa sai ya wanke. To ni shine fiska. To shi kuma manabitu sha'r ɗin ya zama almutad na al'ada, dama inda gashin yake fitowa al'ada nan ya fito maka, to nan ne iyakan fiska. Kenan la a gamma wala asla'a, kar ya zama mai sanko shine asla'u, wanda gashinsa yake har tsakiya yake fara fita. To kaga nan ɗin inda gashin bai fito ba, ba sai ya wanke ba, iya inda al'adance gashi yake fitowa. Kar ya zama a ganmu wanda wato goshinsa gashi yake fitowa har goshinsa, shi kuma sai ya haɗa da wani gashin domin iya na al'ada ne. Sai ka duba sauran mutane ya gashin su yake, in naka ya saba na al'ada. Kenan fiskan da ta zama anzau a larabci, to ita ake magana. A al'ada inda gashin yake fitowa nan ya fito. Wani ya ce wala tankihi in farraqa Allahu bainana agamma alqafa wal wajhu laysa bi anza'a. Ina wa matansa wasici, in na sake ki don Allah kar ki je ki aure mai sanko ko wanda yake da gashi har goshi ko wanda gashinsa har kan wuya, har kan ainihin ƙeyansa. Ki aure wanda gashinsa yake daidai. To shine anza'u kenan. To kenan daga inda al'adance gashi yake fitowa a goshin mutum ko kuma a ƙarshen kansa, to har zuwa ƙarshen haɓansa sai ka haɗa da wanke ƙafan haɓan, shine ainihin tsawon fiska. Inda gemu ne kuma har zuwa ƙarshen gemun ka. Faɗi fa Min al-udhuni ila al-udhuni, daga kunne zuwa kunne. Sai dai malamai sun yi saɓani akan as-suduk, shine kayakayai, wannan dan filin da ba gashin nan tsakanin kunne da sajen mutum, shi ma zai shiga ko ba zai shiga? Wasu suka ce dole zai shiga, shi ma yana kallon sa a fiska ne. Wasu suka ce a'a, ba sai ya shiga ba. To sai ka shigar da shi din don ka fita daga saɓani. To wannan shine faɗin fiska da tsawonta. To kenan shi shafan kunne baya cikin wanke fiska. Shi yasa malamai, mafi yawan malamai suka ce wato mustahabi ne shafan kunne, saboda baya cikin fiska. Inda yana cikin fiska sai ya zama wajibi, don Ubangiji ta ba da umarni. To amma maza su ma an samu yana shafan kunne, saboda haka shafan kunne sai ya zama mustahabbi ne bayan an yi shafan kai. Mun fahimci fiska. Sai ce wa aidiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannayenku zuwa ga mirfaqai, shine gwiwan hannu. To ila ɗin nan mai ma'anan ma'a ne, ma'a wato tare da ainihin gwiwan hannu. Malamai sun yi saɓani, za a haɗa da gwiwan hannun ko ba za a haɗa ba? Zance mafi inganci za a haɗa, don Abu Huraira da ya zo yana siffanta alwalan manzo sama sai da ya haɗa har da gwiwan hannu. Kaga manzo Allah kenan yana haɗawa da gwiwan hannu. Ila ɗin ta zama mai ma'anan ma'a kenan, ba ila ne lintiha gaya ba, ba yana nuna tikewan abu ba. In an ce thumma atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi har zuwa dare, ba sai ka shiga daren ba, rana na faɗuwa ka sha ruwa, saboda wannan lintiha ilgaya ne, ba ana nufin tare da dare ba. Ba kamar yadda yan Shi'a sai dare yayi duhu suke shan ruwa ba. Rana na faɗuwa manzo sama ya ce ko ka sha ruwa ko baka sha ba, azumin ka ya kare. To amma akwai ila mai zuwa da ma'anan ma'a, kaman maganan ayan da take magana akan dukiyar marayu, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. To kaga ila ɗin nan ma'a amwalikum ake nufi. Kar ka je ka cakuɗa dukiyanka da ta maraya ka kama ci ka ce ai duka mu ɗin ne. Kai za ka ci kwano biyu, shi kuma bai wuce ɗan kofi ɗaya ba a yini zai ci ko bai kai ba. Sai ka haɗa dukiyanka da maraya ku dinga ci tare, ka kawo kwano ɗaya nasa naka kwano ɗaya, ka kana son ka kware shi ne. In za a yi tafe ne shi 1000 kai 1000, to zai ci abin da za ka ci ne? Shi yasa Allah ta ce kar ku ci dukiyoyinsu tare da naku ku cakuɗa. To nan ila mai ma'anan ma'a kenan. To ke wannan shine fassaran ilal marafiqi, tare da mirfaƙai, ma'ana ma'al marafiqi. Saboda haka sai ka shigar da gwiwan hannu, sannan wanke hannunka ya zama ingantacce. To sai wanke hannu na farko, shi ko mustahabi ne ba wajibi ba ne. Wanke hannu da ake guda uku nan na farko kafin a fara alwala. To kar ka ce tunda na wanke da farko zuwa wuyan hannu, bari yanzu in na zo alwala sai in wanke tsakanin wuyan hannu da gwiwan hannu. In ka haka alwalanka ba ta yi ba. In ka zo wankewa na farillan bayan ka wanke fiska, to sai ka sake wanke tafin hannun, sai ka haɗa har da gwiwan hannu har zuwa gwiwan hannunka. To shine ka sauke farali. Don wancan da ka wanke sau uku na farko kafin ka fara alwalanka, wancan na mustahabi ne, ba na wajibi ba ne. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Nan an kawo shafan kai kafin wanke kafa don a nuna maka jeranta alwalan. A sai idan ka wanke fiska za ka wanke hannu, sannan sai ka yi shafa kafin ka wanke kafa. In ba haka wada sai a faɗi wanke kafa kafin shafa, saboda a nuna maka cewa sai an yi shafan kai ake wanke kafa. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. To shafan dukkan kai ko kuma wani ɓangare na kai? Imamu Shafi'i ya ce ko gashi huɗu ka shafa, ko ya ɗan yatsunka ƙwaya huɗu haka ka shafa yayi, ba dukkan kai ba. Saboda me? Yace saboda an kawo bawun, an ce wamsahu bi ru'usikum, ba a ce wamsahu ru'usakum ba. Yace wannan bawun din na tab'idi ne, ba'u tab'idiyya ne, kenan ku shafi ba'dha ru'usikum, shashin kanku. Haka ya fassara wannan bawun din. Kaman ka ce akhastu bi thawbihi ne, na riƙi tufafinsa, ka sa bawun kana nufin wani ɓangare na rigansa ka riƙe, ai ba duka rigan ka riƙe ba, ya mutu yana tafiya. Hasartu bi fawdai ra'siha fatamayalat alayya hazimal kashiray al mukalkali. Kaga ba'un din litab'id ne, ka dan fisgi wani ɓangare na ainihin gashinta ko jikinta. To sauran malamai suka ce a'a, dukkanin gashin za a shafa gaba ɗayansa. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala an gani, kuma Abdullahi bin Zaid ya zo siffanta alwalan manzon Allah sama, ya siffanta ya shafi kan gaba ɗaya ne, ya ce ya fara daga farkon kansa ya baya, ya sake dawa daga bayan yayi gaba. To kaga masu jami'in ra'asi ake nufi, dukkan kan sai ka shafe shi. Sai dai shi shafan kai ba kamar wanke kai ba ne, ba ko ina sai ka bi dalla dalla ba, ka shafa kawai kai gaba kai baya, ko ka shafa ko ina gaba ɗaya kawai shikenan. Kamar shafan kunne ne, ba ko ina sai ya taɓa ruwa ba, ka yi ta daddagewa kana ta murza, wannan kamar wankewa kake yi, za ka shafa sama sama ne. To wannan shi yafi inganci a wannan fassaran. To wannan bawon ɗin ya za a yi da ita?
Me yasa aka ce wamsahu bi ru'usikum, ba a ce wamsahu ru'usakum ba? Malamai suka ce wannan ba'ul ilsaqi ne, don a nuna maka dare zaka shafi kan, kar kai shafa kan hula. In kai shafa bai yi ba, ko ka ɗaure kanka da wani tsumma ka shafa, sai dai in rawani kai. In rawani ne kuma an samu manzala sa sama ya yi shafa akan rawani. Amma in ba rawani ne da ake ɗaurewa na musamman ba, to ba za ka yi shafa a kansa ba. Saboda haka wannan bawul ɗin tana nuna cewa ya zama tsakaninka da kan babu wani abu, ka shafi kan direct, kar ka ɗora wani kaya a kanka ka shafi kayan, in kai haka bai yi ba. Suka ce wannan bawon ɗin kaman bawon na ɗawafi ne, wal yatawafu bil baitil atiq. Allah ta'ala ya ce su kewaye ɗakin Ka'aba tsoho, kaga bai ce wal yatawafu al baita bil baitil atiq. Suka ce wannan bawon ɗin tana nuna dole ya zama tsakaninka da ɗakin Ka'aba ba wani abu. In ka kewaye ɗakin Ka'aba ta bayan masallaci, ɗawafinka bai yi ba, dole sai a cikin masallaci. Kenan da gaba ɗaya kai za a shafa. Sai ce wa arjulakum ilal kabaini, sannan ku shafi abin nan, ku wanke kafafuwanku zuwa idon sawu, wai tare da idon sawun kenan, shi ma kamar na gwiwan hannu. Da aka ce wa arjulakum ya nuna adafi ne akan wankewa. Faghsilu waqsilu faghsilu wujuhakum, kaga ku wanke fiskokinku, sai aka ce wa arjulakum, kaga kafafuwan kuma wankewa ne. Domin da shafa ne sai da aka ce wamsahu bi ru'usikum sai a ce wa arjulikum, ba za a ce wa arjulakum ba. Amma kira'an wa arjulikum kawai saboda yayi makwataka ne da mai jarra, shi yasa ya masa jarra. Wannan kira'an ta fassara cewa wankewa ake nufi. Kuma idan ka ce ka samu iskali a Qur'ani, wankewa za a yi ko kuma shafa za a yi, sai a ce to ka koma sunna. Don Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu ne. To sai ka koma manzo sama ya fassara ayan, yayi alwalansa, sai muka samu wankewa yake yi, ba inda aka samu yayi shafa. In ya gama ka bar lam'a dan wani wuri baka wanke ba a kafanka, sai ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke gaba ɗaya ba. To ta za a ce shafa ne? Wankewa za a yi tare da idon sawun, wato har idon sawunka sai ka abun nan sai ka wanke. To wannan shine su ne farillan alwala kenan, rukunin su: wanke fiska, wanke hannu tare da gwiwan hannu, haɗawa da gwiwan hannu, sannan shafan kai gaba ɗaya, da wanke ƙafa tare da idon sawu. Su wanne ne mustahabban? Su ne shafan kunne da shaƙa ruwa da facewa. Shi ma shaƙa da facewa wasu sun ce wajibi ne, amma tun da maza sun ya ce wancan mutumin tawadda kama amaraka Allah, ka je kai alwala da Allah ya umarce ka, ya nuna alwalan da Allah yake karɓa ne. Iya na Qur'ani in ka tsaya Allah zai karɓe shi. Kuma idan wanda suka ce ai tunda aka ce a wanke fiska an ce a shaƙa ruwa, aka ce a'a, balarabe in ya ce fiska abin da yake fiskanto kan nan shine fiska, banda cikin hanci. Kaga cikin hanci kenan ba fiska ba ne, shi bai zama wajibi ka shaƙi ruwa ka face ba, mustahabbi ne. Haka nan kuma kunne, ba sai ka shigar da ruwa cikin kunnenka ba, shafa kawai aka ce ka yi, in kai wannan yayi. Niyya kuma zaman kanta take, ita wajibi ne dama, innamal a'malu bin niyya. Don in ba haka ba zai zama kwaskwarima kai ba alwala kai ba. Idan ka zo za ka tafi aiki da safe ko kasuwancinka ko wurin sana'anka, baka da lokacin wanka, sai ka zo ka ce bari na yi kwaskwarima, sai ka yi alwala yanda ake alwala, ka wanke fiskanka, ka manta kwaskwarima kake yi, ka wanke fiskanka, ka wanke hannayen da ake kai shafan kai, ka wanke kafafuwa. To lokacin sallah yayi ba za ka yi sallah da wannan alwalan da kai ba, domin ka yi ne da niyan kwaskwarima ba da niyan alwala ba. Kuma innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda haka dole sai ka yi niyan alwala sannan ta zama alwala. To jama'a, wannan ita ce alwala a taƙaice. Wa in kuntum junuban, Ubangiji ta'ala ya ce in kun kasance masu janaba, fatahharu, to ku yi wankan janaba. In kana da janaba sai alwala abin nan, sai kai alwala kawai kai sallah, Allah bai zai karɓi sallan ka ba. Dole sai kai wankan janaba. Kalman junuban tana iya ɗaukan mutum ɗaya, tana iya ɗaukan mutane da yawa, tana iya ɗaukan mace, tana iya ɗaukan namiji. To da haka mutum ɗaya ma zai ce kuntu junuban, na kasance ina da janaba. Mutane da yawa sai su ce kunna junuban, mun kasance masu janaba. Mace ma sai a ce kana junuban, ta kasance mai janaba, saboda masdari ne aka yi amfani da shi. To idan janaba ne, fatahharu, ku yi wanka. Fatahharu ma'anansa fatadahharu ne, fatadahharu, ku yi wanka. Kaga kai da kanka ne za ka yi wankan kenan. To wankan janaba wajibi ne kenan ga dukkan wanda wato janaba ta kama shi, da nassin Alqur'ani, kuma manzo Allah sa sama yana yin wankan janaba. In ba haka ba Allah bai zai karɓi sallanka ba. Sai ce wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lafiya, ba za ku iya taɓa ruwa ba, ko kuna halin tafiya ba za ku iya taɓa ruwa ba, to.
To shikenan, Ubangiji Ta'ala ya ce ku je ku yi taimama. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, misali ne na wanda alwalansa ta warware, wanda ya ba haya. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka sadu da iyalinku, misali ne wanda janabansa ya ta warware, wankan janabansa ya warware. Sai aka ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan ɗaiban, ku yi taimama. To a nan da aka ce wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya ku yi taimama. Marar lafiya yana yin taimama sawa'un janaba ne ta kama shi ko kuma alwala ne, ta yanda inda zai sa ruwa a kan ciwon nasa ko a jikinsa zai cutu. Misali a ce zazzaɓi ne, idan ya yi wankan janaba zazzaɓin zai karu ko bai zai warke da wuri ba, ko wani rauni ne, idan ya taɓa ruwa a hannunsa ne ko a ƙafansa, idan ya sa ruwa ko a fiskansa, ciwon zai karu ko bai zai warke da wuri ba, ko abun zai haddasa masa wani ciwo, to kawai ya je ya yi taimama. Ya je ya yi taimama. Sahabbai, wasu daga cikin sahabbai sun yi tafiya, sun tafi wani yaƙi, sai wani mutum sai aka fasa masa kai, sai janaba ta kama shi. Da janaba ta kama shi sai ya fatawa, ya ce don Allah zan iya yin taimama ko dole sai na yi wankan janaba? To wanda ya bashi amsan bai fahimci wannan ayan cewa taimama ana iya yin ta in janaba ta kama ka ba, sai ya ce ba, suka ce ba wani rangwame da za mu sama maka, kawai ka je ka yi wankan janabanka. Sai je wankan janaba, da ya je wankan janaba kawai sai faɗi ya mutu, ya zuba ruwa akan ciwonsa. Sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce qataluhu qatalahumullah wa halla sa'alu idza lam ya'lamu innama dawal iyi su'al. Sun kashe shi, Allah ya kashe su. Za su tambaya mana in ba su sani ba. Ai maganin jahilci tambaya ne, za ka ba da fatawa ba akan ilimi ba. Saboda haka kenan da za a ɗau akwai rungume, shari'a ta masa rungume yayi taimama saboda rashin lafiya. Gashi nan wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya ba za ku iya wankan janaba ba ko ba za ku yi alwala ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama kawai. To kaga in baka sani ba sai ka ce ban sani ba kawai. Sannan Ammar bin Yasir yayi tafiya, da yayi tafiya sai janaba ta kama shi. Shi kuma yana da ilimin cewa janaban ma ana mata taimama, amma bai san wani irin taimama ake wa janaba ba. Maimakon yayi taimama irin yadda ake taimaman in ka rasa ruwan alwala, shikenan sai je kama birgima a cikin ƙasa, yana ta birgima ko ina jikinsa ya ƙura. Tunda kaga taimama za a shafi fiska ne da hannu, alwala ne in na alwala ne, to yanzu wannan na janaba ne. Ya je sallansa sai zo ya samu manzo Allah sama ya gaya masa, ya ce ni fa janaba ta kama ni, amma da ta kama ni na je na ta birgima ne yanda dabba take birgima, yanda jaki yake wanka haka ne wanka. Manzo Allah sama ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza, ai ya ishe ka ka aikata da hannayenka, kai haka kai haka. Manzo Allah ya dafa ƙasa da hannayensa, sai ya shafi fiskansa, ya shafi tafin hannunsa ciki da waje, ya ce in kai haka kawai ya wadatar. To kaga ya nuna kenan janaba ana mata taimama in an rasa ruwa, kuma irin taimaman da ake mata shine irin taimaman da ake yi in ka rasa ruwan alwala. In ka rasa ruwan alwala shine ma'anan wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, au ala safarin, ko kuna halin tafiya. Galibi matafi shi yake rasa ruwan alwala har a ce ya taimama. Ai yana da wuya a cikin gari kan a ce kai taimama, domin in ba ka da ruwa ai makwacinka yana da shi, sai ka je ka nema a layin ku ba za a rasa ba. Amma in ba ka da lafiya kuma ko a zaman gida ko a halin tafiya za ka yi taimama. Sai ce au ja'a ahadun minkum min al-gha'idi, ko kuma ɗayan ku ya zo daga inda ake ba haya, wato yayi ba haya kenan, alwalarsa ta warware. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka yi shafefeniya da mata, wato kuka yi jima'i. Anan Allah ta'ala ya yi kinaya ne, maimakon a ce in kun yi jima'i da iyalanku, aka ce in kun yi shafefeniya, saboda shafefeniya muqaddima ne na jima'i, yana kaiwa zuwa ga jima'i. Abdullahi bin Abbas shi wannan tafsirin. Wasu malamai sun fassara cewa in ka shafi matarka ko wata mata sai ka sake alwala in ka shafe ta da niyyar jin daɗi, saboda wannan ayan. Abdullahi bin Abbas ya ce ai Allah yana kunya, yana faɗan wani abu ya masa alkunya, ya ɓoye shi ba sai ya bayyana shi ba. Saboda haka a nan ya ce lamastumun nisa, yana nufin jama'atumun nisa, kuka yi jima'i. Wannan fassaran sai tafi inganci, domin a can an ce in kai ba haya kai taimama, kaga alwalanka ne ta warware. Nan kuma aka ce in kai shafe feniya da mata kai wankan janaba kenan, kaga janabanka ne ta warware, tunda janaban ana mata taimama, shi ma alwalan ana masa taimama in an rasa ruwa. To kaga Allah mai hikima ne, yana da fasaha a maganarsa, da ya kawo misali na warwarewan alwala ƙwaya ɗaya shine yin ba haya. To sai ka ce ko yayi fitsari, ko yayi rihi, ko yayi bacci mai nauyi, ko kuma ya suma bai ma san inda yake ba, to in ya farka sai ya taimama. Sai kuma ya kawo misali na wankan janaba, na wanka, ya ce aula masumun nisa, ko kuka sadu da iyalanku, sai ka ce ko kika ko al'adanki ya ɗauke, sai.
Sai ki taimama in baki sami ruwa ba. Ko jinin haihuwanki ya ɗauke, sai ki taimama in baki sami ruwa ba. Ko kuma kai mafarki kana saduwa da mace, mani ya fito maka, ko ka farka da daddare kaga ka jiƙa wandonka da mani, duk shi ma janaba ne, ka je kai wanka. Kaga an kawo misali ɗaya ne na wankan janaba, sai ka shigar da sauran gaba ɗaya. Saboda haka kenan wannan ya nuna mana wajibi ne mutum in janaba ta kama shi wankan janaba. Alma'u min alma. In kai mafarki ka fidda mani, kai wankan janaba. In kai mafarki kana saduwa da mace amma baka fidda mani ba, to babu wankan janaba a kanka, saboda alma'u min alma. Idan kuma ka farka baka tina kayi mafarkin ba amma ka fitar da mani, to sai kayi wankan janaba, saboda alma'u min alma. In ruwa ya fito kawai ayi wankan janaba. In ka sadu da iyalinka, ko kayi mani ko baka fitar da mani ba, sai kayi wankan janaba, saboda ubai manzala sama ya ce iza jalasa baina shu'abi al arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al ghusl. Idan mutum ya zauna akan matarsa, ya rufu akanta, ya sadu da ita, wanka ya wajaba, wa illam yunzil, riwaya Muslim, ko da bai fitar da maniyi ma. Idzal taqal khitanani faqad wajaba al ghusl. Idan kan kaciyar namiji da kaciyar mace suka haɗu, shikenan wanka ya wajaba. Saboda haka in saduwa da iyali ne, ko ka fidda mani ko baka fitar ba, janaba ta kama ka, kai wankan janaba. In baka samu ba, kai alwala. Idan kuma mafarki ne, sai in ka fidda mani wankan janaba ya kama ka. In baka fidda mani ba, wankan janaba bai kama ka ba, saboda alma'u min alma, wato ruwa daga ruwa ne. To yanzu ma za a tsaye da mu a tsakiyar wannan ayan kamar yadda aka saba. Insha Allah sai gobe za mu yi bayani akan abin da ya shafi taimama da sauran ma'anonin da ayan Alkur'ani wato ta kunsa, da kuma wankan janaban kansa ma ba mu yi bayani a kansa ba, amma dai mun gaya maka abubuwan da ke wajabta wankan janaba din. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.